Malam ya ce mun ga wani bidiyo na clip ne kaɗan yana ɗan zazzagayawa, aure zuwa wani aure na contract, ta ce ba mu gane ba. Wai malam, menene ƙarin bayani akan wannan auren contract?
To, shi abin da ya faru lokacin da muke karatun Muwatta Malikin, ana tarihin Imamu Malik. To sai aka kawo fatawoyin da kowace mazhaba tana da fatawa shaz. Abin da kira shaz shine fatawar da ta bauɗe. Kamar a ce akuya ta fita daga garke.
Haka.
Fatawa ce duk an yi nan, ita kuma sai ta bauɗe ta wani guri.
Sai ta wani waje daban.
Yawa, ta zamo kenan wato ta fita daga dangi. To irin wannan fatawa shi ake kira shaz. Kamar saniyar ware. Ta zama ta fita daga ka'ida. To kowace mazhaba tana da irin wannan fatawoyi. To sai da kawo a cikin mazhabobin akwai mazhaban Abdullahi dan Abbas, wanda shi yana yin fatawa kamar yadda zacin sa fiqh sunna, yana yin fatawa akan halaccin auren mutu'a bisa wasu sharuɗa. Yace to amma duk da haka fatawan Abdullahi bin Abbas ai ta ci karo da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce Allah ya haramta cin naman jaki da auren mutu'a zuwa ranar alkiyama. To kaga yanzu fatawa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ita za a ɗauka ko hadisin Muslim wanda Imam Ali ya rawaito za a ɗauka?
Wane mutum?
Kaga dole hadisi in ya inganta magana kowa ma ta ruguje.
Haka. Haka.
Amma da shi ma Abdullahi dan Abbas ne yake faɗa cewa lokacin da ake son a haramta mutu'ar aikin haji, mutu'a ta aikin haji, dama mutu'a uku ce. Akwai mutu'atu talaq, in ka sake mace ka bata wani abu.
Haka.
Akwai mutu'atul haji, shine kai haji da umara a shekara guda kuma ka raba tsakaninsu.
Haka.
Akwai kuma mutu'a na wato abin da za a ba mutum na mutu'atul talaqi, mutu'atul haji. To shine dai sai kuma wannan mutu'a din. To kaga kyautatawa ne wancan, an sake mace a kyautata mata.
Haka.
Wannan kuma aure ne aka yi shi zuwa dan wani lokaci, aka kiran shi auren mutu'a. Wancan kuma saki ne a ba mace wani abu bayan an sake ta, shi ma ana kiransa mutu'a. Wa matti'uhunna.
Eh.
Kaga ya zama uku kenan. A cikin aure akwai biyu. Auren mutu'a shine ai aure zuwa wani lokaci zai ƙare.
Zuwa wani Zai ƙare.
Wannan shine aka haramta shi har zuwa ranar alkiyama.
Haka. Shi kuma an sake ta dan ɗauki
Akwai kuma a ɗauki wani abu a bata, shi ma ana kiransa mutu'atul talaq.
Kamar rarrashi ne.
Wancan mutu'atul nikah, wannan mutu'atul talaq.
Haka.
To akwai kuma mutu'a na aikin haji, shine ka je ka fara yin umara a cikin watannin aikin haji, kuma ka kwance umararka ka jira lokacin haji yayi, ka kuma yi niyya haji ka haɗa su.
Haka.
To saboda haka sai wasu ka gutsire iya inda aka kawo fatawa Abdul Abbas din, su kawo ragowan bayanin da na yi cewa bayan na hakaito, dama ka'ida in za ka yi raddin magana sai ka hakaito ta gaba ɗaya.
Haka. Haka.
Wani ya ce kaza ga hujjarsa, wani ya ce kaza ga hujjarsa, wani ya ce kaza ga hujjarsa. To conclusion a ƙarshe sai a ce to kuma hujjojin da kowa ya bayar ga magana da tafi rinjaye. To saboda haka magana akan auren mutu'a cewa musulunci bai yadda da auren mutu'a ba. Wasu kan kawo cewa yanzu ai ana yin nikahul misyar. A nikahul misyar aure ne, amma shi ba wai da niyyar saki ba ne, ba saki a cikinsa, inda ya bambanta da auren mutu'a. Mace ce ta samu babban mukami ko ta yi ilimi, ta yi kuɗi, har kowa ke jin tsoron ya aure ta saboda kuɗinta ko saboda iliminta ko kuma saboda girmanta ko shekarunta ko 'ya'yanta ko mulkinta. Sai ta nemi wani mutumin kirki cewa zan yadda mai aure, amma na sauke maka duk nauyin da miji yake a kai na ciyarwa da shayarwa da gurin kwana, kawai ni dai in zama ina da miji, haƙƙin aure kawai nake buƙata.
yake akai To.
To wannan shi ake kira nikahul misyar.
Na'am.
Auren da aka yi amma nauyin auren Yana kan matar.
yana kan matar.
To akwai malaman da suka halasta shi, suka ce eh gaskiya wannan ya halatta tunda dama haƙƙinta ne ta sariyar.
Sariyar da shi.
Wasu malaman suka ce a bai halatta ba, ai ba miji kenan yanzu, ba shi da ba dama ya ba da umarni ko ya hani, tunda ba bai iya ɗaukar nauyin gida ba, bai isa ya ce mata hajiya ina zaki ko hajiya daga ina kike ba.
Gaskiya ne.
In za ta fita ce akara maka Allah sai na dace, to Allah ya tsare hanya, yaushe za a dace, ce ai bai shafe ka ba sai san da ka gani. To kaga ba fawa aure, ba umarni da hani, tunda baka iya ɗaukar nauyi. Wasu kuma malamai suka yi tawakkufi cewa to ba za su sa shi cikin haram ba domin ya cika sharaɗin aure gaba ɗaya. An ga muhallin ɗaurin aure miji da mata, ga siga, ga wali, ga sadaki, ga shaidu, ya cika sharaɗin aure, ko ba a sa lokacin mutuwa balle a ci auren mutu'a ne. To amma rashin nauyin da miji zai ɗauka aka sarya masa ba zai ba shi dama ya umarni ya hani ya ga ana barna ya taka birki ba, tunda baya iya yin komai.
Zai ɗauka. Gaskiya ne.
To saboda haka wasu ka halatta, wasu ka haramta, suka yi tawakkufi, wanda kuma shine da yafi.
To Allah ya samu dace. A mai tambaya ta gaba yana cewa algafata malam, yarinya ce muke soyayya da ita kusan shekara 3, tana so na fiye da yadda nake santa.
Amma waɗansu daga cikin yan uwana ba sa santa. Na yi ƙoƙarin fahimtar da su, amma hakan ya ci tura. Saboda waɗansu halayya na 'yan gidansu ba nata ba. Kuma ita yarinyar tunda muka haɗu ta rabu da dukkan wani saurayinta. To yanzu ana na rasa yadda zan yi. Wai wace irin shawara malam zai bani dangane da magance wannan matsalar?
Shi aure dama abin da ake so a ce akalla mutum shida suna son auren.
To, mutum shida.
Mutum shida.
Na'am.
Shi wanda zai aure ta yana son ta. Ita za a aura tana son sa.
Haka.
Babansa yana so.
Haka.
Babanta yana so.
Haka.
Babarsa tana so. Babata tana so.
Kenan.
Idan za ka je ka yi aure danginka ba sa so, kuma cikinta za ka ɗauko ta ka kawo ta cikin dangi ko ba sa son ta, to ba za ta ji daɗin auren ba.
A sa su a cikin dangin, gaskiya ne. Eh. Gaskiya.
Shi yasa tun farko bai kamata ku fara soyayya ba ba tare da ka nemi izinin iyayenka ba. Zan nemi 'yar gidan suwanci in sun amince.
Haka.
Amma watakila da ka ji sun dage cewa kai ma ka ɓoye mana cewa akwai wata matsala a gidan.
Haka.
Wanda su kuma suna ga kai a gurinka tunda kana son ta kace ba ta da wannan matsalar. Su kuma suna ga in dai har akwai wannan matsalar da baka faɗa ba, suna ga cewa ba za su haɗa dangi da masu irin wannan matsalar da baka gaya mana ba.
Halayyar 'yan gidansu. Eh. Eh. Halayyar Haka.
Domin shi aure rikito iyalai ne gabaki ɗaya na wannan ɓangaren da wannan ɓangaren a haɗe su.
A zo a haɗe su gabaki ɗaya.
Duk sanda ka auri mace, to ka haɗa danginka da danginta.
Haka.
Ka haɗa iyayenka da iyayenta, ka haɗa zuriya, ka haɗa jini da su.
Haka.
Saboda haka in suna da wani abu da ake zargi ko ake wanda zai iya ɓata sunan dangi da 'yan uwa, kaga zai iya zama matsala ko da bayan an yi auren. Saboda haka ni shawarar da zan baka gaskiya ba ta da daɗi a gare ka amma ta tafi.
Eh.
In iyayenka ba sa so ka haƙura, ka ba ta haƙuri.
Shikenan. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai Allah ya kai mu shiri na gaba.